Babura ko motuna 602 ne wani rahoto na gidan talabijin ta ƙasar RTN ya nuno a matsayin wani babban kamu da dakarun tsaron ƙasar suka yi a tsakiyar makon jiya. Baburan dai an shigo da su ne ta barauniyar hanya da nufin ƙarfafa ƙarfin ƙungiyoyin 'yan bindiga masu da'awar jihadi, in ji wannan rahoto. Wannan kame da hukumar kwastam ko Duwan ta yi a birnin Yamai na zama babban koma baya ga ƙungiyoyin masu aikata laifuka da ke neman tada zaune tsaye a ƙasar, tare da jaddada ƙudurin mahukuntan ƙasar na yaƙi da rashin tsaro, kamar yadda ministan harkokin cikin gida Janar Muhammadu Tumba, wanda ya ziyarci wurin da aka gabatar da baburan, ya bayyana, tare da yabawa irin wannan jajircewa da jami'an tsaro ke yi na kare ƙasar, tare kuma da bayyana illar da wannan ka iya haifarwa ga tsaron ƙasar. Ƙoƙarin da Alhaji Salisu Ahmadu, shugaban ƙungiyar Grazigayya, ya yaba da shi, yana cewa.
Daman jami'an tsaronmu yau da gobe har ya kulla halin mutane ne masu jajircewa bisa kan aiki, an san su da irin wannan kwamal ɗin dai ana ba su ƙarfin gwiwa da kuma kayan aikin na zamani. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba wanda ya zamanto duka in a ce za a ga kullum makwantan mugu kan su aikata mugun abu, ana samu ana tsaida ruwan miya kan abin ya je a gare su. Na ɗaya tukun. Na biyu, wannan abubuwan a yau ya kamata kowa ya gane, kowa sai ya zama ɗan sanda, kowa ya zama soji. Sai mu ce wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne suka yi, kuma muna fatan wannan abin zai ci gaba, kuma a ci gaba da kiyayewa, a yi bincike shin wannan abin akwai wasu sun riga sun wuce ko kuma akwai wasu a baya. Bincike ne ya kamata a aikata ka tsantsan hallo a ci gaba da kiyayewa.
Waɗannan babura da suka taso daga tashar ruwa da ke gaɓar tekun Gini zuwa Nijar ba bisa ƙa'ida ba, ba su bi kuma ƙa'ida ba, in ji hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da suka ƙara da cewa da waɗannan babura za a iya jigilar 'yan bindiga kusan 1,000, kwatankwacin bataliya guda sukutum. Illar da za su yi kuma ka iya haifar da mummunan sakamako, in ji hukumomin na jamhuriyar Nijar. Sai dai a cewar Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen, baburan ma ba irin waɗanda 'yan bindiga ke amfani da su ba ne.
Babura ne na roba wa'anda mata ke amfani da su, ba irin wa'anda 'yan ta'adda ke aiki da su ne ba. Sannan kuma ba a gwadi wanda dalilin shi ko in ce gare shi aka samu wa'annan babura. Sannan kuma mun gano da cewa shi wannan ɗan kasuwa bai biyo hanyar da suke so ba, bakin teku na Lome. Kenan duk ɗan kasuwar da bai biyo wannan hanya ba kamar ya bujire musu ne, kuma suna iya su ɗauki matakai a liƙa mishi kashin kaji. Wanda ke son ya kai ma 'yan ta'adda wa'annan babura na roba ya biyo tun harkon Nijar sai ƙarshen ta, har ya biyo a cikin Yamai, kuma sannan ya kai ma 'yan duwan ya ce a yi mishi daiduwa ne. Wannan zance zance ne wanda bai kama hankali. Abun da muka gano da shi shine cewa da wa'annan sojawa yau babu wani abu wanda za su iya ƙirƙirowa saboda su mai da hankalin al'umma su manta da cikin wannan bala'i da fatara da rashin aiki da tsadar rayuwa, su manta da waɗannan matsaloli.
Da ƙarshe hukumomin ƙasar ta Nijar sun yi amfani da wannan damar wajen yin kira ga jama'a da su ƙara haɗa kai da jami'an tsaro, suna masu tunatar da jama'ar cewa tsaro wani nauyi ne na bai ɗaya, su riƙa kai rahoton wani abu da ake zargi, don wannan yaƙi ne gama gari, yaƙi na kowa.